Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. To, kamar yadda muka yi maganan cewa za mu kawo sirrin hantamu akalla guda 12, wanda mun ba da sirri ɗaya, wannan shine na biyu domin samun kuɗi. An fahimta? Akwai yadda ake buga hantamu domin a tsaga ƙasa, mutum ya ciro hajar da take yake buƙata, imma kuɗi, imma tufafi, imma menene. To hantamu akwai wanda akan buga ta akan dutse, akwai wanda akan buga ta a gindin tsamiya, akwai wanda akan buga ta a guri kaza kaza. Zan yi magana ne akan hantamun da ake buga ta a kogi. An fahimta? Ko kogi ko kwari duka ba matsala zai yi. Idan ka shiga cikin kogi ko kwari irin mai kafewa wanda da damuna ruwa yana gudu kenan, amma in da rani ne bai gudu, babu ruwan ma, gefensa akwai yashi mai kyau mai tsafta. To wannan gurin, imma kogi imma kwari, sai ka samu yalla wannan ƙasa mai kyan, to a nan za ka buga hantamu. Idan ka buga hantamu daga farko har ƙarshenta, za ka ga ta fidda maka la ilaha illallah. To shine ka yi ƙafa ɗaya. Sai ka nemi wani turare da ake kiransa sandal mai kurege, sai ka fesa wannan turaren, ka yayyafa shi akan wannan bugun, sai ka sake gogewa, sai ka sake zuba hantamu ka buga kuma bugun ya fita, ka sake fesa turaren akan bugun ka goge. Haka zaka ke kana bugawa, kana fesa turare, kana gogewa, sai ka yi 70. To in ka buga na 71 ya fita, ka fesa turaren, in ka goge, to za ka ga gurin ya kasance rami ne. Kana ture ƙasan kawai zai dawo kamar kana ture marfin ƙofar ɗaki ne, za ga gurin yana buɗewa. An fahimta? To insha Allahu rabbi, duk abun da ka yi niyan za ka ciro dama, to za ka same shi a wannan gurin. A cikin wannan kana sa hannunka za ka ciro abunka. Sai dai in ya kasance mutum bai iya bugawa ba, to shikenan, wannan kuma hai wani abu daban. Sai kuma wanda yakan yin addu'a shi ko bashi da ijaba, to lallai wannan shi ma abun dubawa ne a gare shi. Wanda kuma insha Allah ina mai ba da sanarwar duk mai bukatan a masa bincike akan ijaba ko kan wata matsala ta rayuwa tashi personal, ko kuma harkokinsa sun lalace ko makamantan wannan, to yana iya mana magana mu masa bincike. Amma bincike ne gaskiya, ba zan ɓoye muku ba, muna magana ne na gaskiya. Akan biyan kuɗi kafin a yi wa mutum. Ba wai bi abun da ka bayar shine biyan binciken ba, a akwai matakan da sai mutum in ya bi su ne sannan a masa bincikensa. Ba wai kawai kara zube ba ne ba. Don na lura sau da yawa mutane ba su san menene ma bincike ba. Haka kawai mutum sai kaga abun da babu shi ma yayi ta kakulowa, bincika masa kaza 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 kaza. Wannan shirme ne kawai. Mutum yana da kyau ya muhimmantu akan abu muhimmi ne, ba wai abun da yake haba an mansura ba. An fahimta? To akwai bincike da ake kala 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 kala. Akwai bincike original, akwai wanda kuma local ne, akwai wanda kuma to za mu ce masa to shikenan dai insha Allah. An fahimta? Yau duk mai buƙata yana iya mana magana, kuma in mun bincika za mu cire wa mutum sunan Allah da ya dace da shi, za mu cire masa babbar ranarsa ta sa'a, za mu cire masa lokacin da ya kamata yana aiki na addu'a, za mu cire masa kalan tufafin da ya kamata yana sanyawa, za mu masa dukkan wani abun da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu a wannan binciken. Amma daman na faɗa muku bincike ne da ana kashe kuɗi kafin a yi shi. Yau kar wani ya zo ya ce a masa, a ce ya ba da kuɗi ya ga kaman cewa ko yaudaransa za a yi ko menene. Alhamdulillah, ba babin fariya ba, ba wannan ne buƙatar mu ba. An fahimta? Yauwa, sai magana ta gaba akan wanda in na saki sirri sukan sauya shi. Ni Musa Muhammad Abban Muhaddasa ina sakin sirri kuma nakan gani, alhamdulillah, yan uwana ɗalibai na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ba zumunci. Idan sun ga sirrin a wani guri an canza shi, wasu sukan ɗan yi screenshot na gurin sai su turo min su ce gashi gashi yanda aka sauya. Na ba da sirri na ganin rohani, da na ba da shi sai aka sauya sirrin, wani ya yi posting a Facebook, sunansa Babangida something wani abu, don ban kiyaye sunan gaban ba, sai ya sa har da turaren wannan turaren Wardi Pass, wai har da shi ake aikin, alhali kuma ban ce akwai turare ba, haka kawai ake yin aikin yanda ka'idan aikin yake, amma sai ya musanya shi. Saboda me? Na san hadafin shi wannan mutumin kawai mutane su bibiye shi ne ya yaudare su ya ci amanarsu. Amma ban hana idan na ba da sirri ba, in ka yi shi ka ji daɗi, to kai ma ka bayar da nufin ka taimaki wani. Wannan ni wallahi tallahi ba zan ji haushi ba, saboda duk sirrin da ka gana bayar, ni ma ba ni na zanna na haɗa shi ba, taimaka mini da shi aka yi. Wani kuma sai a ce mini in ba da haƙƙin sadaka a taimaka min da sirri, wanda shi yasa ni ma wani zan iya ba da shi a nan WhatsApp, wani kuma ko kuɗi za ka bani, in kuɗin ba su kai Abun da na bayar aka ba da shi ba, to ba zan ba da sirrin ba, ballantana in sake shi a nan wasa. To ai haƙuri, za a ji magana kamar ina faɗa ne, yanayi ne ya sabbaba haka, saboda wasu sukan shiga rigan almajirai, su shiga rigan malumanmu da shehunanmu, suna ɓata musu suna. Sai da yanzu duniya babu aminci, musamman abun da ya shafi dandali na WhatsApp, Facebook da sauransu. Sai dawo kawai kowa, ko da wani yana ma magana akan a masa istihara ko a masa aiki da Allah na almajiranci ko me, da kun yi maganan kuɗi kawai, to sai ga yanzu zaka cuce shi ne. Alhali in wani ya cuce shi, to wani kuma fa burinsa ba ya cuce shi ba ne, sai dai in ya masa abun, in Allah bai kawo ƙarshen jarraban ba, to nan kuma babu yanda iya, shi ma daman a gurin Allah yake neman wannan ijaban naka. To amma wannan mai juya mini sirri ba shi kaɗai ba ne, sun kai mutum biyu aka taɓa turo mini. Ina kira da babbar murya, duk mutumin da yake ɗaukan sirri da nake turawa, ba iya nawa ba ma, hatta da malumanmu da shehunanmu da suke cikin gidajen da ake ba da taimako, ko kuma ɗalibai 'yan uwana ko abokaina ko ƙannena wanda suke ba da sirri, sai wani kuma ya ɗauka ya musanya shi don ya cuci mutane, ya yaudare su. Ya Ubangijin Allah, ya Ubangiji Allah, kai ne mafi sanin kowaye ne. Allah ka masa hukunci daidai da abin da ya dace da shi a gare ka. Saboda in mu za mu hukunta shi, duk abun da za mu masa na kamuwa ko me, ba za mu masa abun da Allah zai masa ba. In Allah ne ya mana sakayya a kansa, to Allah zai fi kama shi akan abun da mu za mu masa. Mu bai wuce a ce mu masa wasu abubuwa, mu je kuma haɗa shi da can wasu abubuwa ba, amma in Allah ne zai masa fa, eh, kamuwar Allah ta fi ta ɗan adam. To ya Ubangiji Allah, Allah ka kama su. Allah, in kuma suna nufin don su bayar ne mutane su amfana, to Allah ka taimake mu gabaki ɗaya mu. To insha Allah, daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muwadda sake muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.